Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A ranar 28 ne ga watan Yuni 2020 jarumar Kannywood Maryam Booth ta wallafa hotunan wani matashi tare da bayyana shi a matsayin sabon masoyinta, wanda ta bayyana sunansa da Muhammad Asad Anthony Odozi. Muhammad Odozi dai yana murnar zagayowar ranar haihuwarsa ne a ranar, ita kuma masoyiyarsa ta wallafa saƙon taya shi murna ta hanyar shafukan ta na social media. Maryam Booth ta yi rubutu kamar haka: "My love, having you in my life is like having all the riches of this world. I will treasure you until the day my life on this planet is off. Have yourself a heavenly birthday. Dean Omo Muhammad Asad Anthony Odozi." Taska ta fassara waɗannan kalamai kamar haka: Masoyina, kasancewarka a rayuwata tamkar samun dukkan arzikin da ke cikin duniyar nan ne. Zan riƙe ka da daraja har zuwa rana ta ta ƙarshe a doron ƙasa. Da fatan za ka more wannan lokaci na zagayowar ranar haihuwarka. Dean Omo Muhammad Asad Anthony Odozi. Maryam ta tura wannan saƙo tare da hotuna uku na shi Muhammad ɗin. Ganin wannan saƙon, mutane da dama da ke bin jarumar ta shafinta na Instagram sun yi mata ca, suna ta taya ta murna samun sabon saurayi tare da taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Wasu daga cikin makusantan Maryam na zahiri sun kira shi da angonmu, wanda hakan na nuni da cewar dama can sun san da maganar kuma su sun yi na'am da ita. Akwai kuma waɗanda suka yi wa Maryam tambaya, misali wani ya tambaye ta shin musulmi ne shi wannan Odozi ɗin, ta yiwu ganin kalmar Anthony a cikin sunansa ne. Akan wannan tambayar, ɗaya daga cikin makusantan Maryam, wato Badariya Kalarawi ta BBC Hausa, ta ce wa mai tambayar, saboda Allah ina ruwanka. Ita ko Maryam sai ta ce wa Badariya, Anti B, don Allah ƙyale shi, idan mutum ba Bahaushe ba ne shi kenan ba musulmi ba ne a gurinsu.
Ki zamo mata.
Taskar Al'umma ta yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani game da wannan soyayya ta Maryam Booth da Muhammad Odozi, amma abin ya ci tura. Wakilinmu ya kira ta a waya ya fi sau shurin masaƙi amma ba ta amsa ba, kuma ya tura mata da saƙon text ya ce mata yana son su yi magana kan batun aure da aka ce ya kusa, shi ma bata ce komi ba. Asali ma dai daga baya sai ta je ta cire saƙon tare da hotunan daga shafinta. Mun dai ga alamar cewa an san da zaman Muhammad Odozi a gidan su Maryam, domin kuwa fitaccen mawaƙi kuma jarumi Yakubu Muhammad shi ma ya taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa tare da kiransa da surukinsa. Yakubu, wanda ya taɓa auren Sadiya yayar Maryam har sun haifi 'ya guda ɗaya, ya rubuta a shafinsa na Instagram, ina taya ka murnar zagayowar ranar haihuwarka ɗan uwana, abokina, surukina, da fatan za ka more wannan ranar.
Bana gajiya idan kana yi wani sa'in.
Da alama dai Maryam da Muhammad sun shaƙu matuƙa, domin ko daga hotunansa da ta tura a shafukanta na TikTok da Instagram za a iya fahimtar haka. Hotuna ne da aka ɗauka a lokuta daban-daban kuma suna nuna masoyan biyu a wurare daban-daban da shiga daban-daban. Akwai ma hotuna da suka ɗauka a cikin jirgin sama, wanda hakan yana nuna cewa sun ɗauka ne ko kuma sun ɗauke su ne a watannin baya kafin a hana zirga-zirgar jiragen sama a watan Maris saboda cutar corona.
Burinki ya cika, kin fasa kaina.
Masoyan biyu a gaban kek ɗin birthday. Ita dai Maryam Booth ta sha gwagwarmayar soyayya da manema daban-daban masu cewa za su aure ta, amma a ƙarshe sai magana ta shiririce. Amma wannan shine karo na farko da ta bayyana soyayya ta ƙarara ga wani mutum har ta sadaukar da rayuwarta gaba ɗaya gare shi a idon duniya. Idan kun tuna, a farkon wannan shekarar an yi terere kan wani guntun bidiyo mai nuno Maryam tsirara futuk da ya ɓullo a social media. Maryam ta zargi mawaƙi Diesel da fitar da bidiyon wanda aka ɗauka ta waya, to amma ya musanta zargin. A ƙarshe suka maka juna a kotu, kowannensu yana son a bi masa haƙƙinsa kan ɓatanci da tozarci a idon duniya. Al'amarin ya baƙanta wa tsofaffin masoyan biyu rai matuƙa. Mai yiwuwa Maryam za ta samu sa'ida ta hanyar sabon saurayinta, wato Muhammad Asad Anthony Odozi.
Ko za a